Sa'an abu na kusa da na ƙarshe shine dokar soyayya. Idan yarinya kake so, ka bi ta har gidansu wurin iyayenta, ba a nan makarantar ba.
Gaskiya abin da Muktar ya gaya maka ba gaskiya bane. Yayi haka ne kawai don ya bakanta Zaliha a wajenka.
Ai dan adam mai wuyar gane hali ne.
Kwarai kuwa.
Dan Allah in babu damuwa zan yi kiran ki da ƙanwata.
Ba komai, yaya na.
Bakin ciki na raina rashin samun Zaliha, na so na mallake ki a dare ko da rana.
A gidanmu ne aka ce ka turo.
Wato abokina, na ji daɗin dokan nan da aka sa.
Gaskiya abokina, kana wahalar da kanka. Yarinyar nan ba mutumiyar kirki bace.
Kabiru kenan, kai ɗan guda nawa kake? Za ka kawo magana aure yanzu?
Ta yaya za na saba rashin Zaliha, ƙaunarta ta yi girma cikin zuciyata.
Kana ganin mu ma dai a cikin gidan nan kame kame muke yi, cin yau da na gobe yana neman ya gagare mu, to ba da ni za a yi wannan rashin hankalin ba.
Ka san jiya ma na tar Zaliha amma na kasa mata magana? Haka ta wuce ta bar na tsaye.
Kawai ka manta da ita, mu ci gaba da cin abincin mu don lokacin komawa kilas ya kusa.
Zaliha, duk mafarki na shine in mallake ki, na rasa ki tabbas so ta kare.